Taskar Gizago ke gabatar maku da babban labari mai taken wasu masu gadi a Abuja sun kwashe tsawon shekara 6 suna yi wa wata yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Wata kotu a Abuja ta hukunta wasu masu gadi biyu da ɗaurin rai da rai bisa samun su da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a tsawon shekara 6. Mutanen biyu su ne James Sule mai shekaru 30 da Adamu Ya'u mai shekara 25, dukkansu masu gadi ne a wani rukunin gidaje da ke unguwar Lugbe, babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda jaridar Sahara Reporters ta ruwaito, masu gadin sun riƙa yin lalata da yarinyar tun tana 'yar shekara 6 har sai da ta kai shekara 12 kafin asirinsu ya tono. Tun da farko dai sun riƙa yi mata barazana da tsoratar da ita cewa za su kashe ta da dukkan iyalanta idan ta kuskura ta tona asirin abin da suke yi mata. Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ce ta yanke musu hukuncin bayan samun tabbatattar shaidar cewa sun riƙa yi wa yarinyar fyaɗe akai-akai a gidansu da yake unguwar Lugbe, Abuja. Sun riƙa yin wannan lalata da ita tun tana 'yar shekara 6. Darakta Janaral ta Hukumar Hana Safarar Mutane ta ƙasa wato NAPTIP, Binta Adamu Bello ta ce, wannan hukunci saƙo ne ƙarara ga duk masu aikata irin wannan ta'asa cewa komin daɗewa NAPTIP za ta ci musu. Ta bayyana hakan ne bayan mai shari'a SM Mayana na Babbar Kotun Tarayya ta 46 da ke Apo yake yanke musu hukunci mafi girma ba tare da zaɓin biyan tara ba, kamar yadda shugaban sashen yaɗa labarai na NAPTIP Vincent Adekoya ya bayyana a wata sanarwa da aka fitar a Juma'ar da ta gabata. Kotun ta saurari yadda a shekara ta 2016 yarinyar ta riƙa kuka a kan gado bayan ta ɓarnatar da wani salatif. A daidai lokacin sai kakarta ta kirawo mai gadi Sule ta umarce shi da ya gyara wani banɗaki da ya lalace. Bisa ga shaidar da aka gabatar a lokacin ne Sule ya kira yarinyar da take kuka zuwa cikin banɗakin, ya rarrashe ta ya kuma yi mata alƙawarin cewa zai kare ta daga hukuncin da kakarta za ta yi mata. Amma sai ya kulle ƙofar banɗakin, ya cire mata kayan jikinta da ƙarfi, ya toshe mata baki sannan ya mata fyaɗe. Daga bisani kuma ya nuna mata wuƙa tare da yi mata barazanar kada ta faɗa wa kowa. Kotun ta samu ƙarin bayanin cewa tun daga lokacin masu gadin suka ci gaba da cin zarafin yarinyar har tsawon shekara 6. Rahotanni sun nuna cewa Sule ya haɗa kai da wasu masu gadi biyu masu suna Adamu Ya'u da wani mai suna Muhammad wanda har yanzu ba a kai ga kama shi ba, inda su ma suka riƙa amfani da yarinyar a lokuta daban-daban. Asirin masu gadin ya tonu ne bayan da iyayen yarinyar suka lura da sauye-sauyen halayyarta masu tayar da hankali. Sun lura da cewa tana nuna tsananin tashin hankali da firgita a duk lokacin da Sule ya shiga gidan, sannan ta daina yarda ya raka ta zuwa makaranta. Bayan iyayenta sun kai ta wani gidan addu'a, yarinyar ta faɗa wa wani fasto cewa Sule da Ya'u tare da Muhammad suna lalata da ita, musamman idan ta dawo daga makaranta kafin iyayenta su iso gida. Nan take iyayenta suka kai ƙarar lamarin ga wata ƙungiyar kiyaye lafiyar iyali wato Association for Reproductive and Family Health ARFH, wacce daga bisani ta miƙa batun ga hukumar NAPTIP.
An gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban kotu a ranar 23 ga Oktoba 2023 bisa tuhume-tuhume guda biyu ƙarƙashin dokar cin zarafin 'yan adam ta 2015. A lokacin dukkansu sun musanta zargin. Masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaidu guda biyar, ciki har da mahaifiyar yarinyar wacce ta yi ta sharɓar kuka yayin bayar da shaida a kotu. Haka kuma an gabatar da rahoton likita da ya tabbatar da cewa an lalata budurcin yarinyar tare da wasu hujjoji guda shida. Bayan yanke hukuncin, mahaifiyar yarinyar wacce aka ɓoye sunanta domin kariya ta gode wa NAPTIP bisa tabbatar da adalci ga ɗiyarta. An kai mutanen biyu zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja, inda za su shafe sauran rayuwarsu a can. Darakta Janar ta NAPTIP ta kuma yi kira ga iyaye, masu makarantu da sauran masu ruwa da tsaki da su riƙa yin cikakken bincike kan duk wanda za su ɗauka aiki kamar direbobi, masu gadi, malamai, masu koyarwa a gida, masu kula da yara da masu girki kafin ɗaukar su aiki. Muddin ana kulawa sosai, ba za a ci gaba da gudanar da irin wannan ta'asa cikin sauƙi ba, in ji Darakta Binta. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari da fatan za a ci gaba da sauraronmu a nan gaba. A huta lafiya a mujallar Taskar Gizago.